Salatul Fatihi. Kamar yaya ai Salatul Fatihi? Salatul Fatihi salati ne na manzon Allah Kamar yaya?
sallallahu alaihi wasallam.
Wai menene salati? Salatin nan fa kai bawa roƙo kake yi, ka ce Allah kai wa annabi salati. Ba fa mu ne muke salatin ba, cewa za ka yi Allah kai wa annabi salati kamar yadda ka yi wa Annabi Ibrahim salati.
sallallahu alaihi wasallam
Shine fa. To salatin Ibrahimiyya kenan. Shi kuma salatul fati shine Allah ka yi wa annabi salati gwargwadon girman man.
To masu saurare, kada dai ku sha'afa, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Kyakkyawar Hanya tare da malamin namu Malam Hafiz Muhammad Shuwaki. Sunana Muhammad Ai Muhammad a Soke Lefe, wadda nake jin akala shirin a daidai wannan lokaci. Gafarta malam.
Na'am.
Mun yi bayanai akan ɗariƙan nan.
Na'am.
Da zuwanta da kuma yadda ake ciki a yau. Shin wanne irin tanade-tanade wannan ɗariƙa ta yi wadda duk ike cikinta sai ya bi waɗannan zai zama cikakken ɗan ɗariƙa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Akwai abubuwa da dama wato da ya kamata ga muridi ya sani kuma ya kula da su, ya aikata su in yana so ya shiga ɗarikar Tijjaniya ko kuma yana cikin ɗarikar Tijjaniya. Akwai sharuɗa da sai an haɗa su sannan muƙaddami zai iya ba da izinin ɗarikar Tijjaniya. Ba a wajen kowa za a je a karɓi ɗarikar Tijjaniya ba, duba da yanayin yadda abubuwa muke ganin su ba daidai ba yanzu. To amma a dunkule, ɗarikar Tijjaniya ta Sheikh Ahmad Tijjani babu abin da take so ga bawanta illa ya zamto ba wato ba bawa ba ga ma'abocin cikinta, illa ya zamto baya aikata zunubi, illa ya zamto ke ƙasar zuciya ba shi da ita, illa ya zamto imaninsa kullum yana ƙaruwa, illa ya zamto yana son Allah, yana bautar Allah don soyayya, ba bautar Allah don tsoron wuta ba. Ka san akwai wanda kawai shi kawai saboda an tarsasa shi an ce in ba kai sallah ba sai an mun hukunta ka, don wannan kawai yake. To a dan ɗarika Tijjaniya ana son ya riƙa yin sallan ne saboda Allah ya cancanta a yi masa sallah. Ko da Allah bai ce a yi mai sallah ba, ya zama kai ka ce to ai Allah buwayarsa ta cancanta masa.
Haka ne.
Bare kuma ya sa a yi. To kaga waɗannan duk mutumin da ya bi hanyar su, ya bi wannan kyakkyawar hanya, to zai sadu zuwa ga abin bukatarsa, shine ya gamu da Allah lafiya.
Gaskiya ne. To gafarta malam, kenan yanzu duk wanda izo ko musulunta zai, aka ce wajen wanda ije zai musulunta, yana cikin ɗariƙar Tijjaniya, yana da kyau kenan in zana masa waɗannan abubuwan ba saɓanin san rai ko wani abu don ya zama mabiyi a gare shi ba?
Na'am. Na'am. Eh, ɗariƙar ɗin wanda bai sabon shiga musulunci, abin da ya kamata a koyawa shi wannan sabon shiga musulunci, a nuna masa abin da ya shafi wajibi. Wajibi. Menene wajibi? Wato sallah, ya yi azumi a Ramadan, ya je haji idan da iko, ya ba da zakka in mai kuɗi ne shi, a koya masa farillan alwala, abin duk irin waɗannan shi ya fi cancanta a matakin farko. Domin ita ɗariƙar Tijjaniya ai ba a son a bawa wanda ba mai ilimi ba. Dole sai ka yi ilimi tsatsir sannan ma za a baka ɗariƙar Tijjaniya. Ita kuma ɗariƙar Tijjaniya abu ne na mustahabbi, kawai kaya ne da kake so ka tara akawun ɗin lada na lahira. Ya zama in ka je lahira kana da wasu kayayyaki na sunnoni na ibadoji wanda ba na dole ba ne ba. Ba cewa aka yi dole sai kuwa ko baka yi Tijjaniya ba za ka shiga aljanna, ko baka yi Kadiriya ba za ka shiga aljanna in kai abubuwan da ya kamata. Sai dai kuma wasu falaloli da wasu ayyukan gwaɓaɓa na lada da karasar.
Na fahimta.
To kaga yanzu sai mu ga mu ɗauki yaya za a yi mutum ya zama ya aikata abubuwan da zunubansa za su kankare.
Haka ne, haka ne.
Dauɗa ta mana yawa. Ya za a yi ka kankare zunubi, ya kai ɗan uwa ɗan ɗarikar Tijjaniya? To ɗarikar Tijjaniya ta zana wani constitution.
Wato kundin tsari kenan.
Kundin tsari da ya kamata duk ɗanta ya biyayya, ya bi umarni ga wannan wato kundin tsari Nata, wanda ga su ina faɗa.
Kundin tsarin mulkin nata.
Ɗazu mun fara cewa wadumu ala muhaffiratil jara'imi. Ɗan ɗariƙa, ka dawwama a cikin aikata duk abin da zai kankare ma zunubi.
Hakan.
Wa adamu naf'an, mafi amfanin abin da zai kankare ma zunubi, salatul faridati, shine yi wa manzon Allah salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai taiwa annabi salati.
Sallallahu alaihi.
Zunubi zai ta kan Allah zai ta kankare ma zunubi. Salatin kuma mun faɗa, Shehu Ibrahim al-Inyas ya ce wassalatu ala nabi bi ayyi sigatin, yi wa annabi salatin ta kowace irin siga. Amma wato wa afdaluhu salatul fati, abinda aka fi son yi, kai wa annabi da kai salatin nan da salatul fati. Kamar yaya ai salatul fatihi? Salatul fatihi salati ne na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yaya? Wai menene salati? Salatin nan fa kai bawa roƙo kake yi, ka ce Allah kai wa annabi salati. Ba fa mu ne muke salatin ba, cewa za ka yi Allah kai wa annabi salati kamar yadda ka yi wa Annabi Ibrahim salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne fa. To salatin Ibrahimiyya kenan. Shi kuma salatul fati shine Allah ka yi wa annabi salati gwargwadon girman manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan shine. To shi sa aka ce salatul fatihin yafi ka yi a wajen kankar zunubin, tare da kuma salatin Ibrahimiyya ya fi daraja, ya fi kima, ya fi martaba shi salatin Ibrahimiyya, saboda daga bakin annabi ya fito.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da ya fito daga bakin annabi ko ya fi duk wani abu wanda zai zo a har hada a jona ko to za a gan shi a mafarki ko duka ruwayatan, ya fi fiye da a ce an wato ko a manaman ko wani abu da ya kama da haka.
Gaskiya ne.
Ina fatan an fahimce ni.
Gaskiya ne, malam.
Yau wato tawadu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai masa salati kamar yadda aka yi wa Annabi Ibrahim salati.
Hakan.
Wasu kuma suke cewa to tunda annabi ya ce ai masa salati kamar yadda ake wa Annabi Ibrahim, to Annabi Ibrahim ai yana da kima, to manzon Allah ma yana da kima, to mu ce Allah ya wa manzon Allah salati gwargwadon girman manzon Allah din.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, in mun ce gwargwadon girman Annabi Ibrahim, sai kuma mu da mu ce gwargwadon girman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan shine ya kamata duk ɗan ɗariƙa ya kama yi wa manzon Allah salati.
Gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Salati ga annabi yana kankare zunubai.